Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Ga takaitattun labaran Matashiya TV na yau Talata, 21 ga watan Shawwal shekara ta 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina. Daidai kenan da 30 ga watan Afrilun shekarar 2024 miladiya. Ministan makamashi a Najeriya Adebayo Adelabu ya ce muddin ana so a samu tsayayyar wuta a ƙasar sai an kashe dala biliyan 10 kowace shekara tsawon shekaru 10 kafin magance matsalar wutar lantarki a Najeriya. Ministan ya bayyana haka ne a zauren majalisar dokoki ta ƙasa da ke Abuja. Ya ce kashe waɗannan kuɗaɗe kowace shekara tsawon shekaru 10 shine zai magance matsalar da Najeriya ke fuskanta a kan lantarki. Mutane a Najeriya na ci gaba da fuskantar matsatsi tun bayan da aka fara fuskantar karanci da tsadar man fetur. Tuni masu ababen hawa na haya suka ƙara kuɗin sufuri a wasu jihohin Najeriya ciki har da Kano, yayin da wasu gidajen man ke siyar da lita guda akan kuɗi naira 900 zuwa naira 1,100. Babbar kotun jihar Kano ta tsayar da ranar 16 ga watan Mayu a matsayin ranar da za ta yanke hukunci akan zargin da take yi wa tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, matarsa, ɗansa da kuma wani kamfani. Kotun ƙarƙashin mai shari'a Malam na Abba shi ne ya tsayar da ranar bayan jin kowane ɓangare na masu ƙara da waɗanda ake ƙara. Gwamnatin jihar Edo wato gwamnan jihar Edo Godwin Obaseki ya amince da fara biyan naira 70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi ga ma'aikatan jihar. Gwamnan ya bayyana haka ne a jiya Litinin yayin da yake ƙaddamar da gidajen ma'aikata a jihar bayan da ƙungiyar ƙwadago ta matsa lamba kan ƙara albashin ma'aikata a Najeriya. Rundunar 'yan sanda a jihar Rivers sun kama mutane 16 bisa zargin lakaɗa wata jami'ar 'yan sanda duka har ta kai ga tara saranta. An hallaka jami'ar ne a ranar 25 ga watan Afrilu da muke ciki yayin da take bakin aiki a Taba da ke ƙaramar hukumar Khana a jihar. Mutanen sun yi yunƙurin ƙwace mata waya da abin ya ci tura kuwa suka rufe ta da duka har ta kai ga tara saranta. Mutane biyar ake zargi sun mutu yayin da wasu ake zargi 'yan bindiga sun farwa mutane a ƙauyen Ungwejoro a ƙaramar hukumar Ozuwawani a jihar Enugu. Duk da cewar 'yan sanda ba su magantu a kan lamarin ba, rahotanni sun nuna cewar wasu da dama sun jikkata kuma an taɓa kai makamancin irin harin a shekarar 2016. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan. A madadin kowa da kowa, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.